Bismillahirrahmanirrahim. Fatima da Zara, kashi na 5. Zara ta ɗora da cewa, mu cardiologist ba sa'anninku ba ne Fatima, kuma ki sa a ranki ko babu lauyoyi to al'umma za su rayu. Fatima ta yi murmushi kafin ta ce, ko babu likitocin zuciya ba za a yi asarar al'umma ba, amma matuƙar ba ma taimakawa mutane mu lawyers, a lokacin kuke samun hanyar cin abincinku da salary ɗin da kuke taƙama da shi. Da za mu cire hannu mu daina shiga kotu, to tabbas ina tabbatar miki marasa lafiyar zuciya za su ƙaru sosai. Amma idan muka haɗa kai muna yin aiki, to lallai a ƙarshe za ku rufe asibitocinku domin babu mai zuwa gare ku. Rashin samun kulawar lauyoyi a al'umma, ina tabbatar miki babban annoba ce. Amma a wannan yanayin marasa lafiyar zuciya za su yawaita sanadin rashin kulawarmu da ƙwato musu haƙƙi a cikin kotu. Zara ta nutsu kenan don shirin fara magana. Wata baƙuwa mai zazzaƙar murya ta doko sallama. Ganin ran Fatima zai sake ɓaci ya sa ta tattara kayanta ta nufi cikin ɗakinta. Tashi Zara ta yi tsaye tana murmushi tare da taro baƙuwar tata kuma ƙawarta. Nan ta zauna a falo suka gaisa. Atika, kin ɓuya wallahi. Cewar Zara tana magana da ƙawar tata da hankalinta baya kanta. Atika ta yi ƙasa da murya tana cewa, wai faɗa kuke yi ne? Na ga ta tashi ta shiga ɗakin tare a ɓace. Murmushi Zara ta yi tana kallon ƙofar ɗakin Fatima. Kana ta juya tana cewa, faɗan lafiya kuma Atika? Ta dawo daga kotu ne, kin san shari'a akwai wahala. To gajiya ta yi, shi yasa. Atika ta ja tsaki tare da taɓe baki tana cewa, aikin kawai, ai wallahi kin bani mamaki Zara, kin kuma bani haushi da kunya. Zara ta kalli Atika cikin matuƙar buƙatar ƙarin bayani. Kunya fa kika ce, me na aikata to? Atika ta gyara zama da samun guri ta ce, kina marubuciya mai rubuta labarai kala-kala, amma kina zaune da kishiya? Masoyanki ma duk abin haushi yake basu. Ke kika yadda ake kuskus a social media. Atika ta sake faɗin, gaskiya zamanki da kishiya bai yi ba, don haka a sake lissafi kawai, ta yi waje. Murmushin takaici Zara ta yi, kana ta tashi ta koma kujerar da Atika take. Ta dafa ta tana faɗin, ni fa kawai 'yar adam ce kamar kowa. Matan Kamal su biyu ne, Fatima da Zara. Abinda nake so ki sani kenan Atika. Fatima ba ta damuna. Ina da kuɗi, tana da kuɗi. Ita lauya ce, ni kuma doctor ce. Tana da kyau, ina da kyau. Zara ta ja ajiyar zuciya tare da cire hannunta akan Atika, sannan ta ci gaba da cewa, bana da wata damuwa da zan ce sai ta bar min gidan nan. Kuma maganar social media ni ban taɓa ji ba sai yau. Idan ma ana yi, to a zo a shafi na a yi da ni. Amma ni bana da damuwa da Fatima. Atika da ranta ya matuƙar ɓaci da jin zancen Zara ta tashi tsaye. Au, haka ma zaki ce? Eh mana, ai gaskiya ne. To shikenan Zara, ki ci gaba da zama da ita. Allah ya kawo ranar da za ta nuna miki baƙin halinta. Ta juya ta nufi ƙofar fita kafin ta kai zuwa ƙofar. Ta juyo tana faɗin, kar ki manta darajar ki ce da mutuncinki. A ce kamar ki kaɗai yake aura, na bar ki lafiya. Ta ja ƙofa ta fice. Zara ta juya ta kalli laptop ɗinta. Kana ta ce, ikon Allah, ko ruwa bata sha ba ma. Sai ka ce Fatima a kanta take. Ta taɓe baki tana faɗin, Allah ya kyauta ya shirye mu. Ta zauna a ƙasa ta buɗe laptop ta ci gaba da typing. Wajen minti 10 ta ji ana buga ƙofa. Jin maza ne kuma ta shaidi muryar, ya sa ta amsa sallamar tana tashi da ɗaukar mayafi. Ku shigo. Cikin fara'a su Habib suka shigo gidan. Ita ma tana farin cikin ganin su. Ta ba su guri suka zauna. Lallai kam yau an tuna da mu kenan su Habib da Khalil. Kamar mun yi laifi? Zara ta faɗa cikin fara'a. Ha, wallahi ba haka bane. Kawai dai ayyuka ne sai a hankali. Khalid ya faɗa yana kallon Habib da ke murmushi. To shikenan, ya gida ya su baba? Zara ta tambaya. Habib ne ya ce, lafiya suke wallahi, suna gaida ku sosai. Fatima ta shiga madafarsu ta ɗauko abinci ta zuba musu, ta kawo musu kayan marmari. Khalid ne ya ce, haba dan Allah, sai ka ce baƙi ne mu? To ai saboda ku ba baƙi ba ne, shi yasa za ku cinye min shi tas. Sannan na kira muku Fatima. Dariya suka sake yi a karo na biyu. Habib ya ce, wallahi ba yunwa muke ji ba.
Zara ta ce, "Ok, saboda ba Fatima bace kenan ko?" Habib ne ya ce, "A'a wallahi, ai duk kun zama ɗaya." Ta kalle su da cewa, "To idan gaske ne sai ku ci ai." Khalid ya yi dariya yana cewa, "Wallahi halin ku ɗaya da Fatima, kun iya kafa tarko." Dariya sosai suka yi baki ɗayansu, yayin da su Habib suka kai hannu suka fara shan wannan kayan marmari. Sannan Zara ta nufi sashin Fatima ta kira ta, sai ga sun fito a tare. Da matuƙar farin ciki Fatima ta ƙaraso wajen yayyin nata. "Manyan baƙi kam, gaskiya yaya Habib na ji daɗin zuwan ku. Kwana biyu duk kun manta da ni." Ta ƙarasa maganar tana zama kusa da kujerar da Zara take tsaye. Khalid ne ya yi dariya, kana ya kalli Habib yana cewa, "Wai ka ji mun manta da ita." Kafin wani ya sake cewa komai, Zara ta sunkuyo ta ɗauki laptop ɗin tana cewa, "Bari na shiga na shirya, yau night ne da ni Fatima." Ta ƙarasa maganar tana kallon Fatima, lokaci guda kuma tana cewa su Khalil, "Ku fa cinye abincin nan dan Allah." Tana murmushi ta nufi sashinta. Yayin da Habib yake cewa, "To mun gode sosai." Fatima da murmushi ta ce da su, "Ya su Daddy, ya ayyukan naku?" Khalid ne ya ce, "Aiki ƙalau wallahi, su ma gida lafiya. Amma na ji an ce kina shari'a ta ɗau lokaci, to ya aka yi haka?" Murmushi Fatima ta yi, kana ta gyara zamanta a kujera tana faɗin, "Wallahi lamarin ne, amma insha Allah ranar 20 ga wata za a yi zaman ƙarshe." Khalid ya ce, "To masha Allah, fatan nasara." Fatima ta ce, "Amin, insha Allah yayana, na gode." Ta kalli abincin da Zara ta kawo musu, "Ku ci abincin mana yaya." Habib ne ya ce, "Ke mu fa ba yunwa muke ji ba, kuma gashi mun sha fruits." Khalid ya kalli Fatima yana cewa, "Ina Kamal ɗin fa?" "Kamal bai dawo ba wallahi, yana kamfani." Fatima ta bashi amsa. Kaɗan suka yi hira suka tashi kamar wanda aka mintsila suka tashi a tare. "Haba yaya, muna hira kuma za ku tafi? To ku bari Kamal ɗin ya dawo mana. Ai yanzu yana hanya." Fatima ta yi musu maganar yayin da suke tsaitsaye. Khalid ya ce, "A'a fa, sai wani lokaci. Ki gaida shi kawai." Suka isa wajen ƙofar, tana taka musu zuwa wajen ƙofa tana cewa, "A gaida mutanen gida." Habib yana sa hannu zai buɗe ƙofar. Nasir ya turo ƙofar makale da jakar makaranta. Ga dukkan alamu daga makaranta ya dawo. Yana haɗa ido da su ya sakar musu murmushi. "Kaga sojoji, barkanku, wai har za ku tafi?" Nasir ya yi magana a sanda yake shigowa ciki. Su ma duk murmushi suka fara masa. Kafin Habib ya ce, "Ai kuwa har za mu tafi, ya makaranta, ya kuma mantawa da mu?" Nasir ya yi dariya kana ya ce, "To wallahi makaranta ce ta ɓoye ni, domin so nake kawai na kammala karatun nan, na koma gidan momi, ya Kamal ya buɗe min kamfani na." Habib ya ce, "To Allah ya taimaka Nasir." Sannan ya ba su guri suka wuce tare da sallama. Suna fita Fatima ta rufe ƙofar. "Anti Fatima, na dawo." Nasir ya yi magana da Fatima. Halinta na murmushi ta masa sannan ta ce, "To sannu da zuwa." Ya shirya ɗakinsa yana murmushi. Yana shiga ya aje jakarsa sai ya ji wayarsa ta fara ruri. Kafin ya cire takalmin ƙafarsa ya duba wayar don ganin mai kira. Dogon tsaki ya ja yana cewa, "Abba Alhaji komayin mutum ne wallahi." Ya sake jin tsaki yana katse kiran. Kamal da Fatima ne zaune a falo suna kallo. Misalin ƙarfe 8 saura na dare. A wannan lokacin Zara ta fito daga ɗakinta, sanye da rigar likitoci da jaka a hannunta. Fatima tana ganin haka ta kau da kai tana dariya. Zara tana kula da hakan ta yi murmushi. Kana ta ce da Kamal, "Zan tafi, sai da safe." Kamal ya ɗago yana cewa, "Oh, kina da night ko? To Allah ya tsare hanya. Menene ke mun dariya?" Zara ta tambayi Fatima, Fatima ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Ni kin ga aiki na babu fitar dare, gashi saki barin da Kamal a gida." Fatima ta yi maganar cikin son cusawa Zara kishi. Zara ta kau da kai, kawai ta fice cikin haushi. Kamal ya kalli Fatima yana cewa, "Da ta kula ki, ba za ta tafi yanzu ba. Gashi ta sama wa kanta salama."
Labari ke motsa zuciya.
Dariya Fatima ta yi sannan ta ce, "Wallahi bakin kula ni ta yi ba. Na san za ta rama ne. Wato Fatima, ina alfahari da ku. Ina son ku fiye da komai. Amma wannan kace na ce ɗin tsakaninku, Allah ya nuna ranar rena shi." Fatima ta yi dariya. Wasu kwanaki, Nasir da Kamal suna zaune suna kallo. Zara kam tana duba wasu takardu. Babu sautin da ake ji sai na gidan TV da suke kallo. Fatima ce ta turo ƙofar sanye da kayan lauyoyi da bakar jakarta. Cikin matuƙar fara'a tare da ita ta ce, "Assalamu alaikum, wanda na fi ƙauna a duniyata." Jin haka ya sa duk suka ɗago suna kallonta. Kamal ne ya fara murmushi yana cewa, Ga dukkan alamu an gama shari'a cikin nasara. Fatima ta saki wani murmushi ta samu guri ta zauna. Fatima ta kalli Kamal tana cewa, "Wannan gaskiya ne diya." Sannan ta kalli Zara cikin wannan farin cikin dai tana cewa, "Wato Zara, yau na kammala shari'a cikin nasara. Kar ki ga yadda komai yayi daidai a kotu. Zan so a ce kin shiga kotu an yi a gabanki." Zara ta taɓe baki sannan ta ce cikin yaren Turanci, "Na taya ki murna." Sannan ta juya harshe zuwa Hausa ta ci gaba da cewa, "Allah kar ya nuna ranar da zan shigo kotu a rayuwata domin bana da lokacinta." Fatima ta yi dariya, Nasir ya ce, "Anti Fatima, ni kam zan so wata rana ki gayyace ni kotu. Na san in dai ke ce za ki karɓi shari'a, to tabbas dole asara yake." Fatima ta yi murmushi sannan ta ce da Nasir, "Kar ka damu, akwai wata shari'ar ma." Kamal ya ce, "Na ji daɗin nasarar ki sosai." Ta yi masa murmushi. Fatima ta ce, "Ya Allah, na gode maka da wannan nasarori da kake jarabta ta da su." Zara ta kalle ta yayin da suka haɗa ido ta kauda kanta. Wayar Nasir ce ta fara ringin, ya sauri ya katse ta, aka sake kira, ya sauri ya kuma katsewa. Kamal ya jefa masa wani kallon zargi. Nasir ya masa murmushin yaƙi. Bayan minti guda ya ji shigowar saƙon wayarsa. "Ka fito, ina waje." Abinda aka tura kenan. Ya ajiyar zuciya ta ɓacin rai ya tashi ya fita waje. Yayin da Kamal yake bin sa da kallo. Fatima tana ta duba wani abu cikin fayil nata da murmushi. Ita ma Zara tana aikinta. Nasir yana fita ya ci karo da Abba Alhaji. Cikin mummunan ɓacin rai Nasir ya fara masa magana. "Wai ka uban menene kake buƙata ne, Abba? Wallahi ka rabu da ni. Abotar nan an daina ta. Ka rabu da ni mana." Abba Alhaji ya ce, "Haba Nasir, ni ne fa, zuwa ne mu gaisa. Wai waye shiga tsakaninmu ne?" Nasir ya ce, "Wallahi ka kiyaye ni, babu ni babu kai. Kai matsala ne mai haddasa annoba. Duk sanda na fara samun nasara, kana nufowa, komai yake lalacewa. Wallahi ka kuma kira na ka gani. Ai ya Kamal yana falo, ka ci gaba da kira." Yana gama maganar ya koma ciki, bai jira cewar komai daga Abba ba. Cikin wata fuska ta rashin gaskiya ya koma ciki. A wannan lokacin dai Kamal yana masa wani kallo. Har ya zauna, amma Allah bai nufe shi da ya furta komai ba. Fatima ta rufe fayil ɗin da take dubawa lokaci guda kuma tana kai idonta kan TV. Nasir cikin son Kamal ya daina masa kallon zargi ya ce, "Gashi ban fara aiki ba." A lokacin Kamal ya murmushi sannan ya ce, "Ai kai ne kai wa kanka. Da tuni kana aikinka, yanzu ma idan ka yi wasa da damar ka, babu abin da zan iya maka. To wai idan ka fara aikin me za ka mata kake wani zance?" Nasir ya sosa kansa sannan ya ce, "Wallahi yaya Kamal, mota nake son siya." Zara ta ɗago kai ta ce, "Insha Allah ni ma kafin biki zan canza mota." Fatima ta ce, "Canza mota ai dole ne ni ma." Kamal ya ce, "Ai akwai motoci masu kyau wajen Alhaji Mamman. Sai ku samu a can kawai." Zara ce ta ce, "Eh, tabbas akwai motoci masu kyau a gunsa. Can za mu je." Fatima ta ɓata rai jin yadda Zara ta yabi motos ɗin, sannan ta ce, "A ni gaskiya ba zan sai mota a can ba, babbar motarsa ba ta wuce 5M ba, don haka ba zan siya a can ba." Ita ma Zarar ranta ya ɓaci yadda ta ji Fatima na magana. "Me kike nufi, Fatima?" Fatima ta ce, "Ina da kuɗin da zan sayi motar sama da miliyan 5, don haka ba zan siya a nan ba, ba ƙarama nake so ba." Zara ta rufe takardun da ke hannunta ta aje su gefe sannan ta fara magana. "Ke kin san ina da kuɗin da zan sayi motar da baki isa ki hau ba. Kin san ni, kin san mahaifina, kin san yadda na yi suna a harkar rubutu. To ki tabbatar dole kina bayana." Nasir ya zuba kunne cikin mamaki yana kallon su, yayin da ran Kamal ya matuƙar ɓaci da jin abin da suke faɗa. Fatima ta yi murmushi na ƙasaita kafin ta ce, "Ƙwarai kuwa na san mahaifinki ya yi suna, amma ina tabbatar miki ba zai nuna mana kuɗi ba. Sanin kanki ne su waye iyayena. Mahaifiyata tana Saudiya tare da yayyuna, kuma ina mai tabbatar miki komai kuɗinku ba za ku fi mu ba. Kuma ina da daraja da zan shiga wani guri. Wallahi baki isa ki shiga ba." Zara ce ta ce, "To shikenan, mu zuba ni da ki, mu ga wanda zai sayi motar da tafi ƙarfin wani." Kamal ne ya tashi tsaye tare da daka musu tsawa. Wannan wani irin hauka ne? Duk suka sha jinin jikinsu. Bari mu dakata a nan sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.
Inda labari ke motsa zuciya. Inda soyayya, hikima da ilimi.
Masu ban